To a halin yanzu fa Isra'ila ta katse alakar intanet da ke arewacin Gaza domin ba a san me take shiryawa. Kun ga haka na nufin cewa idan babu alakar intanet, ta ya za a samu damar sanin me ke faruwa? Sannan an gano wani footage video na defense minister ɗin Isra'ila inda yake faɗin cewa su fa suna faɗa ne da dabbobin cikin al'umma. Bari samu ku kaɗan daga ciki ku ji, idan ma baka jin yaren, ga translation nan.
אין חשמל, אין מזון, אין מים, אין דלק. הכל סגור. אנחנו נלחמים בחיות אדם ואנחנו נועדים
Cikin wannan bidiyon yana cewa sun katse musu wutar lantarki, babu abinci, babu mai, sannan kuma babu ruwa. A ƙarshe ke cewa mun datse kowace hanya. Aiko a zuciyata na ce akwai hanya ɗaya da baka toshe ba, ita ce hanyar Allah. A ƙarshen bidiyon yake cewa su suna faɗa ne fa da dabbobin cikin al'umma. Sai bayan wannan abin da ya faru ne fa, akwai wasu 'yan asalin Amerika mutum biyu wanda Hamas suka yi garkuwa da su. Yanzu sojojin Hamas sun saki waɗannan mutanen guda biyu domin sun samu tabbacin cewar taimako zai shiga Gaza saboda mutanen cikinta. Wanda gashi nan Joe Biden ya bada dala miliyan 100, amma kuma ya ce fa shi fa wannan taimako ba fa na Hamas bane ko kuma 'yan ta'addan cikin ƙasar. Taimako ne na civilians da ke West Bank da kuma Gaza. Vladimir Putin ma ya tura da nasa taimakon, gashi nan. Amma fa abin da ya fi ɗaga mutane hankali shine katse alakar intanet da ke Gaza domin babban shirin da Isra'ila take yi, kuma dama defense minister ɗinsu ya ce suna faɗa ne da dabbobin cikin al'umma. Amma me za ku ce tattare da wannan abu da ke faruwa? Allah ya mana muwafaka. Amin.